Allah a wani hadisul qudusi yake cewa, yabna Adam, ya kai dan Adam, tafarrag li ibadati, ka ba da lokaci wajen bauta na, ka tsaya ka bauta mini. Amla'u sadaraka ginan wa asudda faqarak, zan cika zuciyarka da wadata sai in toshe ƙofofin bukatarka. Hadisi ne ingantacce. Tafarrag li ibadati, Allah ya ce ka sake jiki ka bauta mini. Amla'u sadaraka ginan, zan cika zuciyarka da wadata, wa asudda faqarak, in toshe bukatunka. Abu kaza zai taso, abu kaza zai taso, abu kaza zai taso, Allah ce zan toshe. Wa in lam taf'al, in kaki, mala'atu yadayka shugulan, sai in cika issues, matsaloli, sai in cika hannunka, in cika maka rayuwa da matsaloli. Wala asudda faqarak, baran toshe kofofin buƙata ba. Man salu, ka gane lissafin? Allah ce ka tsaya ka sake jiki ka bauta mishi. Misali, idan zai baka 10,000, sai ya sa maka bukatun 8,000 ko 7,000 ko 9,000. Rikicin da za su taso, ya ce sai in tare. Ya ce idan ka ƙi, sai in baka 50,000, sai in buɗe rikicin 150,000. Haka mutanenmu suke. Ya ce ka bauta, zuciyarka za ka samu wadatar zuci. Allah ya ce kuma bukatun da za su taso, Allah ce zan toshe su. Idan ka ƙi, ya ce zan cika hannunka da matsaloli, rigingimu ga sunan kala-kala, kuma ba zan toshe ƙofar bukatu su yi ta ƙaruwa ba. To shi yasa kar ka dinga wai damuwa, wai ka ga wane da wata katuwar jeep, wai damuwansa in aka ɗora maka sai ka mutu. Yadda kake gani yana da wadatan, in ƙasar rikicin da aka buɗe mishi suna nan da yawa. To kai idan ka ce za ka bauta ma Allah, sai ya rufa maka asiri, sai ga duk waɗannan rigingimun Ubangiji ya toshe su. Ga ka dai ba dukiya kake da shi ba, amma saboda ka tsaya ka nufi Allah da ɗa'a, shikenan waɗancan rigingimun ya ce sai in toshe su. Abin da yake baka kuma sai ya sama wadatar zuci da su. Ba an samu zaman lafiya ba? An samu zaman lafiya. Wa Allah wistaqamu ala tariqati, Allah ce inda bayi sun tsayu akan tafarki, la asqainakum ma'an gadakan, Allah ce da mun shayar da su ruwa mai yawan zuba kuma mai albarka, da ni'imomi da wadata da sun yalwata gare su. Ba a taɓa waɗanda suka bi Allah suka taɓe ba, ba a taɓa ba. Suka bi Allah suka taɓe, ba a taɓa ba. Ba a taɓa kuma waɗanda suka juya baya ga Allah da kuma shari'ar Allah kuma ba su lalace ba, ba a taɓa ba. Allah ya taimake mu wajen tsayuwa akan daidai da aiki da daidai.